Aure, abin da ya kamata mu sani mafi muhimmanci shine mafi girma, mafi daraja, mafi kololuwar abin da Allah ke maka bayan musulunci. Duk wanda Allah ya sa ya zo ya zama musulmi a rayuwarsa, to ba na jin akwai wani abu da zai kalla ya alfahari da shi a cikin abin da Allah ya masa kama aure. Domin duk yanda aka je aka dawo, tabbas a shari'a la taziru waziratun wuzra ukhra. Wanda aka haife shi aka tsince shi ba a san aure ko iyayensa ba, ba shi da wani laifi. Amma dai aka ce wani ba kaza ba ne, kowa ya nuna ubansa, sai ya ji wani iri. So ka samu wanda suka kawo ka duniya ta hanyar aure suka kawo ka, wallahi ka gode ma Allah. Ko balle a ce alhamdulillah ni'imar da muke da ita, iyayenmu kowannensu muna alfahari, muna nuna su a ko'ina. To wannan ni'imar ni'ima ce gagaruma, ko baka da hannu a ciki. Wanda aka haifa ba iyayen ba auren ba shi da hannu a ciki. Amma kai Allah ya maka gata, ya baka ta hanyar aure, ya baka ta hanyar musulmi wanda aka ce ka tufaro kakanka na farko da shiga musulunci baka san shi ba. To ma wanda ya shigo musulunci shi ma ba aibanta shi za a yi ba, amma dai akwai ciwo ka waiwaya ka ga iyaye ko kakanni akwai wanda ba musulmi ba. Na san wanda ya hau mambari ya yi huɗuba, zai huɗuba juma'a, bayan ya yi muƙaddima ya ce jama'a taya ni da addu'a, Allah ya bani haƙuri domin mahaifiyata ta mutu ba musulma ba. Ka duba wannan bala'i. Yana cikin masu jagoranci musuluntar da wasu, amma Allah bai faranta masa, bai ga dama ba, bai ga musulunci mahaifiyarsa kuma ta mutu. Yanzu sai dai a taya shi da addu'ar yayi haƙurin rashinta. In aka ce Allah ya jika musulmi, kowa ce yake amin, amma wanda ba bansa ba musulmi ne ko mahaifiyarsa, sai ya ji wani kamar ka zage shi. To ashe Allah ya maka ni'ima ka zo ta hanyar aure, ta hanyar iyaye kuma wanda su ma musulmi ne. Kamar nake faɗa, wanda ya shigo musulunci yana da abin da wanda zai alfahari da musulunci ya fi mu, domin shi shigowa ya kai haihu ka akai, ba san inda ba musulunci aka haife ka ba, ba lallai kai ba, amma shi ko ya zaɓa ya biyo. Don haka ba abin aibantawa ba ne, abin girmamawa ne. Amma dai yana da wani ciwo da ba zai iya cire shi ba. To Allah ya taimake ka ka zo a musulunci, ba ƙaramar ni'ima ba ce. To shi kuma wannan ni'imar sai take zuwa da babban aiki. Dama Bahaushe ce babban kaya babban gammo. Domin daga cikin mafi girman ni'imar da ke cikin aure, bayan kasancewa ta ita kanta abin alfahari ne, shine cewa to fa in ka haihu kuma daga wannan ranar har duniya ta kare, in dai kana da zuriya a bayan ƙasa fa, wannan aikin alkhairin sai an baka. Domin alwaladu min amali abihi. In kai hanya, kai tarbiyya, yayanka suka yi aikin alkhairi, komai yawansa, komai yawansu, komai tsawon shekaru, sai an rubuta maka ladan. Da haka babu wani investment, babu wani kasuwanci mumini mai neman yardar Allah da zai yi kamar ya aure ya samar da zuriya ta gari. Domin daga wannan rana ko mutum ɗaya ɗak Allah ya baka, ya ci gaba da yaɗuwa, yana zuriya, yana alkhairi, yana yadawa, to fa haka za a yi ta ninka maka ladan. Addalu alkhairi ka fa'ili. Kuma cikin karamci da rahama ta Allah, in kai iyayenka ka ɗora shi akan hanya, ka ɗora ta akan hanya, to ko ta bar hanyar ko ba a ɗora maka laifinta ba. Inda kawai ake samun matsala, in mutum ya ɗora nasa akan sharri, to a nan wurin akwai matsala, ana iya samun wani abu na wannan barnar ya biyo mutum. Allah ce wallazina amanu wattaba'tum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. To ba ma wannan ba ne, ma'ana bayan wancan duk kuma in an je lahira an shiga aljanna kuma sai a lalubo a cikin zurriyarka, in akwai wanda yafi kowa bin Allah, to sai a kai ka wannan matsayin. Ma'ana kai aikinka da darajarka ba za ta yanke ba matuƙar kana da zuriya bayan ƙasa. Ba waki haka ba duniya baka haddace alkur'ani ba. In aka laluba aka samu a cikin taɓa kunnenka an samu wanda ya haddace alkur'ani, sai a masa promotion da ma admission aljanna. Ashe in ka kalli wannan kawai ya isa ya gwada maka alkhairin da ke cikin aljanna a cikin aure. To kuma babban kaya babban gammu. Ashe aikin da ke kai ba ƙarami ba ne. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce mithaqan ghaliza. Ya ce shi wannan auren da kake gani yarjejeniya ce, amma ba wai ordinary ba, ghaliza, al'amari ne mai nauyi, ba kowa ke iya ɗauka ba. Ashe ya kamata a lokacin da aka ce za a yi aure, ya kamata kowa ya tunani, kowa ya wa kansa nasiha, ya san cewa an zo matakin da ya fi kowanne, abin da ya fi komai haɗari. It will to make or to mar, da shi za a gina, da shi za a rusa. Shi ya sanya nasiha ta babba ta farko da zan gaya muku ma'aurata, ga wanda bai riga ya yi ba, da wanda ke nema, da kuma wanda ya riga ya yi, shine tafiyar ɗaya ce ba biyu ba. Ma'ana ku biyu ne, kai daban ita daban, ko zo kuka haɗe, ta ma tafiya ɗaya ake so a yi.
Don haka in nema ake yi, ka san ina ka dosa, sai ka nemi abokin tafiya. In nema ake yi, ya zo ya same ki, ki san ina ya dosa, ki ga in abokin tafiya ne, sai ku san kama hanya a tafi. Don daga cikin babban jarabawar da mata suke samu, daga cikin babban nauyin da ke hannun maza, shine cewa inda ta sa gabas ne ka sa yamma, to fa sai dai ta wata yamma. In dai ba gamsar da kai ta a tafi gabas ba, to fa kuna kan yamman nan. Tafiyar ɗaya ce ba biyu ba. Wannan shine jigon matsalar rayuwar aure. In har kina jin cewa bayan kun yi aure akwai rayuwa ta akwai rayuwa, akwai matsala. Yanzu nan, yanzu nan kafin sallar azhar tattauna da muke kenan, ɗaya daga cikin abin da na gaya musu kenan. Ta ce ya ka daina kiran babana ka ne masa kaza, wai korafi take yi. Kun san me? Kanin ubanta ne fa. Baban nasa kanin ubanta ne shi ba. Ma'ana in an aje babana, menene shi? Kanin babansa, kanin babansa ne fa. Ko bai kira shi a matsayinsa na siriki ba, zai kira shi me? A matsayinsa na kanin ubansa, kuma yana da haƙƙi a kansa. Ka kira shi ka ce masa kaza, ka kira baban ka ce masa kaza, saboda me? An yanke shawara tsakanin su, su wa da ƙani sun yanke shawara za su yi wani abu da tana ganin ba daidai ba ne, kuma ni ma an ka shawarce ni zan ce kuskure ne, amma shi zai kira babansa ko ya kira kanin babansa ya ce ba za a yi ba. Shi yasa in ka karanta sira, karanta rayuwar manzo sallallahu alaihi wasallam, zaka ga abin mamaki. Manzo Allah ya shigo gidan na Fatima, Ummu Abiha yake ce mata, Ummu Abiha, saboda me? Jarabawar da manzo Allah ya shiga, rayuwar da ya kusan gaba ɗaya da nan faɗiwa suka yi, ita kadai ce ta shiga wannan. Dan ita ce lokacin da ya sujada aka je aka ɗauko rubabban kayan cikin raƙumi aka ɗora masa a baya, ba wanda ya sai ce uffan. Nana Fatima ce ta zo ta ɗauke ta zubar ta zazzage su, ba wanda ya ce mata wannan yarinya ce. Nana Fatima ita ce dai aka bar masa bayan an ɗauke Nana Khadija, bayan an ɗauke Abu Talib. Da haka sai ta zama ita ce yarsa, ita ce mahaifiyarsa, ita ce matarsa, ita ce ƙawarsa, ita abokin zamansa. Nana Fatima shi ya sanya ma manzon Allah ya gaya mana cewa sayyidatu me nisa'i ahli janna. To Nana Fatima da matsayinta da kimata wurin manzon Allah, da ya zo gidanta yana shigowa da yake sallallahu alaihi wasallama azizun alaihi ma anitum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim, yana shigowa ya shaki akwai matsala, domin ya shigo mai gidan baya nan, amma kalmar da ya faɗa kawai ta isa ta gaya maka duk karatun da kake nema. Yace ina dan uwanki, ina yayanki, da abin da ya ce mata kenan, aina ibn ammiki, ina yayanki, bai ce ina mijinki ba, domin yanzu an sha mur an mance cewa miji ne. Sai bai ce mata mijin ba, sai ya ce mata wanki, domin gida ɗaya suka tashi. Kamar yadda na Fatima ɗaya ce ta manzon Allah, sai na Aliyu ɗa ne wurin manzon Allah, dan gidan manzon Allah Abu Talib ya riƙe shi har ya girma. Da ya kuma girma shi kuma ya kawo ƙarfi, sai ya ga bare ya ɗauke masa nauyi, da shi da Abbas, shi ya ɗauki Fadlu, shi kuma ya ɗauki me? Ya ɗauki Ibn Abbas, shi kuma ya ɗauki wato Aliyu, suka riƙe. Sai ya zama cewa sai na Aliyu shine ban fari, kana cewa babban ɗa a gidan, tunda wancan sauran da Allah ya ɗauke su. Na da Fatima kanwa ce a wurinsa kafin ta zama matarsa. Da haka da ya tashi sai ce ina ɗan uwanki, ina yayanki, dan ya tuna mata cewa ko da rai ya ɓaci kar a manta da asalin. To abin da nake so in ce kenan, ka sani, ki sani, musamman kai a matsayinka namiji. Haka za ta haƙura duk burinta, duk fatanta. Misali nawa ne ta gama medical doctor, ya ce ba za ta fita ba, tana zaune a gida tana bautar Allah. Kai wata al'amari da na gani na ban sha'awa da burgewa da muka je Maiduguri kai tallafi. Yanayin da muke yi dama sai mu wuf da asuba kafin kowa ya fita daga inda yake, domin dai wanda ya kwana a guri a nan yake. Kafin su fita daga bukokin sai mu je mu bi su, kowa sai a bashi kati, sai a ce ku je ku kafa layi. Kafin na waje su shigo, dan ana samun na waje su shigo, to an riga an gama layi, duk wanda ka tantance ka tantance. To bayan an yi wannan layin kuma sai ka kewaya kuma, musamman ne ke jagoranta tunda ba nake rabon kai tsaye ba, sai na kewaya da baya, sai ka tarar da wani shi kuma duk wannan abin da ake ciki saboda rashin lafiya, saboda rauni, saboda uzuri, saboda lalura ya kasa fitowa. Sai ka lalubo shi ko ka kai masa kai tsaye ko ka bashi, ka fito da shi ka bashi. To a irin wannan kewayen sai na je na ga wani ɗaki abin sha'awa. Shi yasa za ka gane cewa duk faɗan da ake da mu bi idnillahi ta'ala addini yana nan kuma sai ya dage, sai ya wuce, matuƙar za mu riƙe shi. Sai na ga wata baiwa Allah zaune haka, matasa ne, ‘yan mata su biyu a ɗaki, su kadai ne duk gurin nan sama da mutum 5,000, kowa ya fita ya bi layi yana neman abin da zai ci, yana neman tufafin da zai sa, amma su biyu suna ɗaki zaune, daga tabarma sai abin da suke kai, maybe ko fulo ko wani abu. Salamu alaikum, bai Allah lafiya? Amarya ce da ƙawa amarya. Mutuncin aure, amarya ba ta fito an kawo ta jiya shekaran jiya ta zo tana layin turere ya karɓa abinci ba. Shine ta zauna a ɗakinta saboda mutuncin aure, ƙawarta ta haƙura da fita ta nemi riga da atamfar da za a ba su, ta zauna suke tare.
Amma cikin rahamar Allah, rabon kwaɗo baya hawa sama. Abinda muka ba su, na tabbata duk wanda ya je gurin ma ne samu da suka samu. Abin da ke so mu lura shine kimar aure. Allah ya sa ta dama tana nan, sannan fitrar dan adam ta sa yana ƙaunata, yana girmama ta. To ya kamata kai ango da dukkanin wanda yake namiji ke sauraro na, kasancewa kai aka ba su tiyarin tafiyar, kai aka ɗora wa direction ɗin. Ko da ka mika steering gare ta tana juyawa, alhamdulillah, ba matsala bane. Amma dai inda za a je, inda za a sha ruwa, inda za a ci abinci, inda za a yi kaza, kai aka ɗorawa. To ya kamata ka san girman wannan aikin da ka ɗauka. In kawai za mu kalli wannan ya ishe mu. Mu kalli yadda Allah ya kira shi mithaqan ghalizan. Sannan Allah ya zo yana magana akan auren da aka samu matsala aka rabu, sai ce wala tansawul fadla bainakum. Bayan an rabu fa, ya ce kar ku manta da mutuncin da ke tsakani. To in wanda aka rabu an rabu baran-baran, ana maganan wani ya tafaraka, ana maganan hatta tankiha zawjan ghairahu, sai ce wala tansawul fadla bainakum. To ya kake tunanin wanda ake tare, a ce mutum ya dubi surukinsa ya ci masa mutunci, a ce ta dubi surukarta ta yi mata rashin kyautatawa? To mai hankali wannan ya ishe shi izina. Shi yasa wani bawan Allah daga cikin magabata, aka zo ana tattauna da abokai, an ji labari a saɓani ya shiga tsakaninsa da iyali, an yi saki, amma tana idda lokacin. Kai, Allah ya kiyaye gaba. Me ya faru ne? Ai dai matarsa ce ko? Sai ce ai mutunci, mai hankali baya faɗin sirrin matarsa. Yace mai hankali, an bata fa, an yi saki, kuma bai da niyyar komai, amma sai ce mai hankali baya faɗin sirrin matarsa. To sai magana ta wuce. Dan adam an sake zama can kuma har ta gama idda, wata kilma ko ta sake aure ne ko waye, me haɗa ku da wance ne? Sai ce to ko me haɗa da matar wani? Ma'ana tsakanin miji da mata bai kamata wannan uku ya ji ba. To wannan ita nasiha ta biyu. Na farko, ganin girman al'amarin. Na gaya muku dai neman abincin da za a ci, tufafin da za a sa, amma saboda kima aure amarya ta zauna a ɗaki, saboda kiman ta aure ƙawarta ta haƙura da ita ma buƙatar ta. To in a shekarun su shekara 18 ko 15 ko 16 ko wancan haka sun san wannan kimar, bai kamata kai da ni da Allah ya mana arzikin aure, wasu ma sun aurar, mu wulaƙanta aure ba. Ya kamata a ce wallahi ba dan arzikin aure ba, to alhamdulillah ka kyauta. In dai dan arzikin auren ta ce an mata, ka kyauta. Amma ka ce duk garin nan, baka da hankali kenan. Ka ce wallahi ba dan Sheikh Najib ba, to alhamdulillah akwai mai hankali ɗaya dai ka yarda da shi ko yawa, shikenan ba matsala. Dama haka rayuwa take, dan adam yana iya samun matsala. Amma ka ce duk garin nan, sai ma hukunci. Dan na ga hukuncin ce duk garin, daga nan ya ce daga nan hagu, sai ya ce me ya kunduma ashar. Ka duba fa, sai ma hukunci zai maka wannan. Da haka dai na farko girman al'amarin, na biyu kuma shine sirri tsakanin ma'aurata. In kika kiyaye sirrinsa, to wallahi ba abin da ba zai gaya miki ba. In kika yadda sirrinsa yana fita, kun samu matsala. In ka yadda ba kai gina alaƙarka da matarka ta yadda ba ka da wanda kuke sirri da shi kamar ta ba, to ka samu matsala. In ya zama sirrinta baya zama lafiya a tare da kai, akwai matsala. Abu na uku, shi auren nan ba wasan kwaikwayo ba ne. Na tabbata babu wani wanda ko a cikin arna ba wai musulmi ba da kawai zai zo ce ina son aure a aura masa. Ni dai a sani na, na farko sai kayi kama kama, kayi lalube lalube a cikin danginka, yan uwanka. Wani lokacin mahaifinka wa gaya masa ba, sai ya gaya wani ya gaya masa. Kai kanka tukunna sai ka gaya wa wanka ko ya kawunka ko waye ya masa magana. Wani lokacin mahaifiya ita ma ta haka ne, za a bi a gaya wa mahaifinka cewa wane yana son aure a gida wane. Sannan shi kuma ba zuwa zai da kansa ba. Ba wannan bayan ya bi abin da zai yi, delegation ake yi. Wani lokacin limamin unguwa, wani lokacin limamin gari, wani lokacin hakimi ko sarki, wani lokacin shugaban kasa. Sai ka ji an ce gwamnawa ne, sai an ce mataimakin shugaban kasa, shugaban kasa yana nema wa na aure. Ma'ana ba kai aka bawa ba. Kuma aka tashi ba shi kansa wanda aka zo wurin sa din, mahaifinta wanda shi ke da haƙƙin aurar da ita, in aka tambaye shi sai ce to za mu yi shawara. Wani ma sai ya isar na gaba da shi, sannan a ba da umarni a yanki, sai a ba da ɗaurin auren nan, sai a abin da aka yi da sauransu. In aka tashi ɗaurin auren nan, shari'a ta ce dole dole sai an samu shaidu, ba mai karɓa da mai bayarwa ba ne kawai. Bayan duk wani a sharɗa da aka ce daga cikin abin da ake nema shine a samu shaidu, halartar wasu waɗanda za su shaida cewa an yi taron nan, an auren a gabansu. Me yake gwada maka? Cewa ashe al'amarin ba a hannunka yake ba, al'amarin ba a hannunki yake ba da zaki ci kwalarsa ki ce sai ka sake ni, ko kuma don ta ci kwalarka kuma sai ka sake ta. Ta ci kwalarka, to sake ni tukunna, ba shi kenan ba.
Amma dai maganan wai kawai ka ɗauka shikenan dan ranka ya ɓaci, kai ne mai gida, an ce a hannunka take, a rijalu qawwamuna, shikenan kai ne qawwamuna, sai ka sake ta, baka san me kake ba. Ta nan, ta inda aka hau ta nan ake sauka. Inda za a tuntuɓi masana, inda za a yi shawara da ƙwararru, inda za a tuntuɓi dattawa, to insha Allahu duk wata matsala ko mai girmanta Allah zai shiga tsakani, amma da sharaɗi guda biyu. Na farko, a zama objective and transparent, shi yasa aka ce a samu wakilci daga ɓangarori. Na biyu kuma, a yi ƙoƙari a nufi Allah. In dai gyaran ake so, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, Allah zai kawo daidaito. To wannan fa an samu saɓani kenan, to ina ga kuma an nufi Allah kuma ba a samu saɓani ba. Ma'ana, in kana so ku zauna lafiya da iyalinka, in kina so ki zauna lafiya da mai gidanki, to ya zama cewa Allah kuke nufi, ya zama cewa gyara kuke nufi. In uridu illa al-islaha, Allah bai dora mana lalle sai mun yi daidai ba, amma ya zama ƙoƙarin yin daidai kake yi. To in kai ƙoƙarin yin daidai, shi kuma Allah zai sa ka dace da abin da yake daidai din. In aka ɗauki wannan shawarar, to sai in gaya muku ka'ida a ƙarƙashin wannan. Suna cewa one in town car, one in town problem. One in town car, one in town problem. Waya ce babu mai irin ta duk garin nan. Alhamdulillah, ranar da ta lalace sai ka rasa mai gyara, ko ba haka ba ne? Shi ya sanya suke cewa aljaru qabla dar. To shi ma haka al'ahlu qabla bint. Sai an yi bincike an san gidan sannan ake auren, sai an yi bincike an san gidanku sannan ake baka. To ta nan ake sauka. Matukar kun yadda akwai kanikawar rayuwarku wanda sun fi ku iyawa, wanda ya kawo ka duniya, wanda ya maka hanya arziki, wanda yake karantar da kai addini, ga sunan dattawa ko ta ina, wanda ya kawo ki duniya, wanda yake karantar da ke, wanda ke ciyar da ke, wanda ke ɗaukar nauyin rayuwarki. To ya kamata ku gane cewa duk abin da ya kwaɓe muku, ya cakuɗe muku, akwai wanda zai gyara muku. Tun da zai ba one in town car bace, to insha Allah ba one in town problem bace. Dan matsalar ku akwai maganinta, amma an nemi dattawa. In mun gane wannan, sai gaba ta gaba ta shawarar da zan bayar kan tsawaita, shine cewa kuma daga cikin abin da ake nema a zamantakewa aure shine ƙauna. Dama abubuwa uku Alkur'ani ya sifanta aure da shi, kowanne daga cikin su ana buƙatar sa. Yace na farko tukunna, ya ce shine litaskunu ilaiha, sakina kenan. Sai ce waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, ana buƙatar mawadda, ƙauna mai tsananin zurfi, mai ƙarfi. Sannan sai kuma ya ce mai hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Abubuwa uku kenan. Sutura, mu kula da kyau, sutura. Sutura mai take kariya, sutura mai take ado, sutura mai take har suna cewa dress as you want to be addressed. Irin shigar da sai za ta buɗe maka ƙofa. Akwai wurin zaka je a kore ka saboda shigar da kai, ko barawon da zai zo a wuce buɗe masa ƙofa shiga ya sata. Allah ji ganda ta yake cewa an kaji an sace, an zubda kuɗi masu yawa sun bace, wanda ya isa ne ya tsinta? Ah, almajiri ya tsinci 100,000 sai dai kai malam. Amma in ka ji an miƙo sadaki, wani ya sa aljihu ya ɓoye saboda yana babban riga. An gane da kyau? Saboda haka sutura ce ita mace, da haka yanda ka kimanta ta haka za ka yi kima, yanda ka wulaƙanta ta haka za ta wulaƙanta. Miji sutura ne, yanda kika kimanta shi, ke masa biyayya, kike kwaranta shi, yanda zai daraja kenan, zaki daraja kenan. Wal aks bil aks. Sutura babban abin da take maka kafin komai shine kariya daga illa. Yanzu zaman da muke ɗin nan, ko kujerar da kake kai komai kyanta, inda baka da tufafi a jikinka da ke zaka iya zama. Kana zama sai ka ji wani iri, balle a ce a ƙasa zaka zauna. Amma yanzu da tufafinka sai ka zauna a ƙasa. Balle in ka ce sutura fa, ana magana tun daga ka har ƙasa. In babu hula a kanka, akwai inda ba za ka iya shiga ba. In babu takalmi a ƙafa, daga nan zuwa bakin ƙofa sai ka samu matsala. Ba za ka iya gudu ba, ba ka iya sauri ba. Saboda me? Saboda babu takalmi. Akwai takalmi sai ka rufe ido ka ruga. Saboda me? Tsakanin abin da aka taka guda 10, guda 9 takalmi ya tsare maka su. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Abinda mata suke wa mazaje shine wannan kariya din, shine wannan wato ba su damar fita. In kana tsirara ka fito, ka fito sai a maka ihun bara mahaukaci. Ashe wannan ya isa alkhairi. To kuma sutura ado ce, kyawun mutum kenan. Ba wai a sa ta a mota na yau tana bayyana da tsiraici ba, kawai kana da matar wannan ado ne. Nawa ne gani ya zo oya oya na so ya aure saboda zai takarar siyasa, domin ya tabbata aka ce bai da aure an gama. A mutumin da bai riƙe mata ba kuma ya san me zai riƙe al'umma. Ashe ba ƙaramin alkhairi ba ne ke cikin aure. To da haka a kiyaye wani abubuwan guda uku. Sutura ce, mun faɗa wanda ke cikin sutura. To kuma ana buƙatar a samu sakina, nutsuwa, kwanciyar hankali. Nutsuwa, kwanciyar hankali. Abinda maza suke mancewa wanda mata suke cikinsa shine ita fa in ta fita awa ɗaya shine ta fita, sai ta sati guda cir.
Na san yan uwa da suka zauna musamman a 1004 housing estate a Lagos. Housing estate ne irin na gwamnati aka yi, kuma irin tsari na da, ana tunanin wutar lantarki da sauransu. Daga baya al'amura suka lalace. Hawa 10 ne. Saboda haka akwai wanda suke wata 3 cur ba sako ba. Shi ma namijin ya sauko sai sallar isha'i zai koma, saboda yaushe za ka hau hawa 10 ka sauko? Saboda haka in ya fito koma dan Allah ba shi sa masallacin 1000 a ce masallacin suka kowanne tasiri a Lagos a baya, saboda duk inda aka je aka da masallaci ake tarewa. To amma dan girman Allah, kai da zaka fita kullun ka je ka dawo, akalla kana shigowa bayan isha'i ka sauko bayan da asubahi, ita kuma take zaune sati guda. Mun gane magana? Saboda haka ka riƙa tunanin cewa wannan gidan naka da kai mata tana samun nutsuwar da za.